Bari mu fara daga Iran, inda ministan harkokin wajen ƙasar Mohammed da Javad Zarif ya ce lokacin na kurewa wa gwamnatin Amurka na farfado da yarjejeniyar nukiliyar Iran kafin babban zaɓen watan Yuni mai zuwa.
وأصلحوا انتوا على الأحشي كتب يلا يتأكدوا. أنا ما يتأكدوا نحن نعطي ينتجوا يعني شيء.
Sai kuma Amurka, inda sakataren tsaro Lloyd Austin ya isa a sansanin soji na Yokota a Japan, wanda shine karon farko da wani babban jami'in gwamnati Joe Biden ya kai ziyara waje. Bari mu leƙa Myanmar, inda masu zanga-zanga kyamar juyin mulki suka yi wani taron kindira tare da yin kira a kawo ƙarshen mulkin soja domin komawa zuwa ga tafarkin demokradiyya. Sai kuma Australia, inda masu zanga-zanga suka gudanar da wani taro a babban birnin ƙasar da kuma wasu birane, inda suka matsa lamba kina aiwa mata adalci, inda kuma suka yi Allah wade da yadda ake cin zarafin mata a wuraren aiki. Da ƙarshe bari mu leƙa a Faransa, inda shugaba Emmanuel Macron ya gana da Prime Minister Spain na Pedro Sanchez a garin Montauban yayin babban taron ƙasashen biyu karo na 26.